Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Malam, ni ɗan agaji ne a nan, na cike Nigerian Navy, soja kenan. Allah ina neman addu'ar 'yan uwa masu albarka." Allah ya datar da kai, Allah ya datar da kai, Allah ya datar da kai. Fatanmu ɗan agaji kam inda ya cika soja ko ɗan sanda, ai shi ya fi cancanta ma a ɗauke shi. Ai ya daɗe yana aikin 'yan sanda saboda Allah, aikin soja saboda Allah. Kuma da masu ɗaukan soja da ɗan sandan nan za su rinka bincika 'yan agaji, suna ba su ofa ta soja da ɗan sanda, da za su ga aiki mai kyau, za su ga gaskiya. Don duk ɗan agaji ba zai sha ƙwaya da giya ba. Duk ɗan agaji ya zama soja ko ɗan sanda ba zai bi mata ba. Kuma duk ɗan agaji da ya shiga soja ko ɗan sanda ba zai karɓi rashawa ba. Kuma suna nan da yawa. Na taɓa gaya wani babban jami'i, Allah masa albarka, ba sai na faɗi sunan shi ba, ya sauka yanzu ya yi ritaya. Har ofis ɗinsa na je Abuja, na ce, "Yallaɓai, ina maka fatan alkhairi, kuma ƙoƙarin da kuke Allah ba kula da, amma akwai abubuwan da ya kamata kula da su, ku da kuke ɗaukan jami'ai tsaro ko immigration ko custom ko soja ko ɗan sanda ko kaza." Ya ce, "Malam, to ai ita muke nema." Na ce, "Yallaɓai, in za ku ɗauki mutane, a cikin alfarmar da Allah ya muku, ku rinka turawa mutanenku da suke ƙauyuka da garuruka su rinka neman muku 'ya'yan marayu. Yaro saurayi maraya da ubansa ya mutu, yake da 'yan mata da ƙanne da uwa, yana kula da su, ya cika soja ko immigration ko custom ko ɗan sanda, maraya ne bai da uba, ku ba su priority, ku ba su kula ta musamman." Sai ce, "A a a a cika, amma malam fa ka ba da shawara." Na ce, "Waɗannan marayun da kuka taimaka musu, za ku samu ladan taimakon maraya da manzo Allah ya ce, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna." Ya ce, "Na gode, na gode, na gode." Na ce kuma akwai 'yan agaji da duk ƙungiyoyin nan da kake gani, za ga 'yan agaji, sai ɗan agaji ya shekara 15, 20 yana bin masallatai kyauta yake ɗinka uniform ɗin shi, ba wanda yake ɗinka masa. Haka zai hawo mota ya zo wajen karatu, ba wanda zai bashi kuɗin komawa. Rage masa hanya ma ba lallai a rage mai ba. 'Yan agajin mu haka suke, su tafi training, su tafi course, in za su je su training sai su ta tara kuɗi. Akwai ɗan agajin da sai ya shekara wallahi yana tara kuɗin uniform ɗin shi da takalminsa da hularsa. Wallahi nake gaya muku, yaran nan namu da kuke ganin su, ba wani masallacin da yake biyan su albashi. Na ce, "Yallaɓai, kaga irin waɗannan ya kamata ku ƙulla alaƙa da malamai masu da'awa su tsinto muku irin wannan, ku kafa mu shari'i, ku ce yan agaji kuke so na kusan da su." Ya ji daɗi, ya yi godiya, ya ce kuma zai yi. A shekarar ban san iya adadin mutum nawa ya ɗauka marayu da yan agaji ba. Ni ɗin nan wallahi sai da ya sa ni ya mun waya, ya mun ce, "Malam, a turo mana yan agaji da marayun nan." Kuma na tura masa wasu, kuma an ɗauke su. Shine ɗan uwa shugaban immigration da ya sauka, Oga Jere. Zan faɗi sunansa don a ji sunansa. Mutumin arziki ne, mutumin kirki, mai son addini, mai taimakon al'umma. Jere, kowa ya san duk immigration an ce mai Oga Jere ya san shi. Ya taimaki mutane, Allah ya taimake shi. Yana da alaƙa da malamai, yana taimakon talakawa. Ni ɗin nan da nake gaya muku, na tura masa marayu ya ɗauka, na tura mai agaji kuma ya ɗauka kyauta saboda Allah. Ya ce, "Malam, ai waɗannan su ne manya ai wallahi." To irin wannan shine muke faɗa kullum wa shugabanninmu da jagororinmu. Idan kuka kulla alaƙa da malaman addini, za su zaɓa muku mutanen kirki a cikin al'umma wanda suna da sanity, suna da tsafta, suna da gaskiya, suna da amana. Yanzu dan agaji ya shekara 15 yana hidima a masallaci, yana aiki, ba wanda yake biyansa. Akwai laifi dan ka zo ɗaukan soja ka ɗauke shi? Kuma mu yanzu mu da suke mana wannan hidimar, wace wani taimako za mu yi musu in ba mu sama musu ko soja ko ɗan sanda ko immigration ko custom ba?
Amma ina, ba su da alaƙa da malamai da yawansu, ba su damu da tuntuɓar malami ba. In kaga sun nemi malami, to sun samu matsala a ofisoshin, suna buƙatar addu'a, sai a ce malam a taimaka. Amma lokacin ɗaukan aiki ba za a kira malamai a ce ku turo waɗanda suka cancanta ba. Wallahi a garin nan zan iya irga muku malamai da yawa wallahi da suka yi ta tura almajiransu da ba su san iyayensu ba su san gidajensu, suka tura suke ɗaukan su, ake ɗaukan su aiki. Ba su tura 'ya'yansu ba, su tura ƙannansu ba, su tura ƙannan matansu ko 'yan uwansu ba. Da wannan ya baka kujera, baka dama, ɗauki ka tura, shikenan. Saboda waɗannan bayan Allah yin agajin nan sun ba da lokacinsu, ba mai musu komai, kyauta ne. Duk inda kaga ɗan agaji yana aikin kyauta yake yi. To ba za mu taimaka musu ba? Yanzu 'yan siyasa mu ba za ku taimaka ba? Yanzu masu kuɗin mu ba za a taimaki yaran nan ba? Ga marayu muna da su, saurayi gato da shi ga maraya ne, shi ke ɗauke nauyin uwarsa da ƙannansa 'yan mata wajen guda biyar shida, duk sun isa aure. Kuma wallahi azimu malam bai da aikin ₦10,000 a wata. Yanzu taimakon waɗannan ba shine taimakon addini ba? Amma wallahi akwai yaran da an ɗauke su soja, 'yan sanda, wallahi tallahi da shan giya suka ƙare. Kwanan nan aka gaya mun an yi wani yaro hanya, an ɗauke shi a NNPC an je aiki, kuma da aka ɗauke shi NNPC ɗin ƙwaya yake sha, ya ta shan ƙwaya, ya ta shan ƙwaya, kawai ya zo ya ce uban bare aikin ba. Amma kujera ce mai tsada, mai daraja, mai ko a nemi mutumin kirki, mutumin arziki a bashi wannan kujera, aka ba ɗan ƙwaya. Ya je can kuɗin ya same sai ta shan ƙwaya kawai, ya je ta shan ƙwaya kawai, ya bar ma aikin kawai. To haka ake a Najeriya. Ga wanda suka cancanta a taimaka musu, ba za a taimaka musu ba. Ko a ɗauki 'ya'yan manya wanda iyayen suna da miliyoyin kuɗi, ko yau ubansu ya faɗi ya mutu ba su da talauci, sai ga su za a ba wa ofa. 'Ya'yan talakawa suna zaune a ƙar. Wannan da kaga an bashi ofa ta aiki kaza, ubansa yana da biliyan kaza, yau in ya zauna bai yi aikin komai ba ma zai ciyar da mutum 100 nawa ma a wata, bai damu ba. Amma sai ga da an nemo aikin su ne dai za a ɗebe su a basu. Duk wanda bai da gata, bai san wani ba a Najeriya, bai samu aiki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya baka nasara dan agaji, Allah ya sa ka dace. Kuma ana muku albishir, a nan masallacin mun samu yara sojoji da yawa. A wannan yar addu'a da kuke gani kuke rena ta, suna kiran mu a waya: "Malam, ni fa ɗalibinka ne a Sabuwar Gandu, soja ne ni yanzu. Malam, mun fa ɗalibinka ne a wajen kaza, addu'ar da aka yi mana Allah ya karɓa, mun tsallake screening." Da aka karkure na wannan addu'ar, ko musu addu'a, su ne wakilanmu a cikin gwamnati nan da shekara 30. Su za su taimaki al'umma, kuma alƙalli mun samar da tsarki a cikin sana'ar. Wannan ya ce yana neman addu'a da ta yan uwa akan bashi da lafiya, yana fama da ciwo. Ya Allah ka warkar da shi, Allah ka bashi lafiya, Allah ka warkar da shi. Wannan ya ce assalamu alaikum, da Allah ina neman addu'ar ka da ɗaliban wannan majalisi mai albarka akan aikin da za a ɗauke ni a kamfani. To shi ma za a ɗauke shi a kamfani aiki, Allah ya tabbatar, Allah ya sa a dace. Ya ba da ₦100 sadaka saboda Allah wa masallaci, Allah ya saka da alkhairi. Wani ce mace ce take da larurar fitsarin kwance, kuma malam gashi aurenta ya kusa, don har an saka ranar auren, amma fa malam tana fitsarin kwance. Don Allah malam ka gaya ɗalibanka cewa mahaifiyar yarinyar nan fa ta shiga damuwa sosai, domin mijin da zai aure ta gaskiya bai san tana fitsarin kwance ba. Don Allah malam me ya kamata a yi don mahaifiyarta ta shiga wani damuwa? Allah mai da malam gida lafiya, Allah ya kare ka gaba da baya. To kun ji wani kes, ita ma ta ba da ₦100 tana tawassuli da addu'a Allah ya sa yarinyar nan ta daina fitsarin kwancen nan kafin a yi aurenta. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai dora abin da ya ga dama. Ya Allah muna roƙonka da kyawawan sunannakinka da in an roƙe ka kake amsawa. Ya Allah, abin da wannan dattijuwa take jin tsoro a kai, Allah ka aminta da ita. Yarinyar nan tata Allah ka ba ta lafiya. Allah muna roƙonka ka sauƙaƙe mata wannan ciwon fitsarin kwance da take.
Allah kada ka haramta musu auren nan saboda wannan larura. Allah ko da an aurar da ita tana wannan fitsari, Allah ka tsayar da fitsarin nan. Allah ka karɓa. To, larura ce gaskiya wanda mun sha faɗa a karatu muna bayani. Duk lokacin da wani ya zo neman 'yarku aure, tun alfijir, tun farko, in 'yarku tana da matsala da larura ku gaya masa. Ya shiga ya fara ce to ranka daɗe ina da 'yar matsala, muna da neman magani, me ya faru? Ce wallahi ina yin fitsarin kwanci. To shi ne zaman lafiya, wallahi shi ne zaman lafiya. Idan ya ga zai iya aurenta mai fitsarin kwancen, sai ce a ba komai. In ta yi ta jika ta jige gadon, ya ɗauki katifar ya shanya mata da wannan ɗin. Larura ce, ba wanda ya fi ƙarfinta malam, ciwo ne. In ya ga ba zai iya ba ya ce to Allah baki lafiya, sai ya ƙara gaba. To amma matsalar shi ne da yawan mutane ba za su yadda ba, ba za su aminta ba. Gashi an yi soyayya, bawan Allah miskini ya kashe kuɗi har an saka ranar aure, amma matar tana sayi, tana fitsari. Abinda suke jin tsoro samu matsala. Ni da nake muku karatun nan na san wani kes, akwai wacce aka yi mata aure a haka, wallahi aurenta ni ban san iya adadin aurenta ba. In ta je sai auren ya mutu, ana ta zaginta a gari, ana ba ta zaman aure, ba ta zaman aure. In ta je ita kuma ba za ta iya faɗa ba, in an aure ta sai a ga ta yi fitsari, miji ya kasa hakura, ko ta jika shi wutar shi kansa shi ma ya je ta fama. Allah kar ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Allah ka kiyaye mu ya Allah. Allah kar ka jarabe mu, Allah ka kiyaye ƴaƴanmu, ka kiyaye mu gaba ɗaya. Kuma fitsarin kwance ba wai wani abu ba ne ba, kowa ma zai iya yi. Wallahi tallahi kowa ma yana iya yi. Mafarki ne kawai zaka ji kana yi. Kuma daɗi ne da shi. Wallahi tallahi za ka ga fitsari ne ya matsa ka, sai ka ga ga wani guri nan ka tsaya cikin mutane ku ce jama'a bari ne fitsari, sai ka tsaya kai ta tsula shi tsu. Wallahi tallahi sai ka farka sai ka ji ka shara kaf. Saboda in fitsari ya matse mutum to sai ya fitar da shi. Kaga mutum ba yana cikin hayyacinsa yake wasu, akwai wani aibu ne, ba wani aibu ba ne ai, kowa ma yana iya yi. Akwai manyan mutane suna yi, akwai manyan mutane suna yi, ƙwarai kuwa. Sai a yi addu'a Allah ya kiyaye. Muna addu'a Allah ya warkar da wannan yarinya. Menene maganin fitsarin kwance? Shine abubuwa kamar haka. Idan na ɗabi'a ne, na al'ada ne, za a iya magance shi. Mai larurar fitsarin kwance da baya iya controlling ya riƙe fitsari yana cikin bacci har ya tashi ya yi shi, to ya daina shan ruwa idan zai kwanta bacci. Duk da cewa ana son kuma in mutum zai kwanta bacci ya rinka shan ruwa, wannan likitoci suna ba da shawara. To amma in kana da larura sai ka haƙura ka gama shan ruwanka tun da yamma. Kuma abu na biyu, duk wanda ke da larurar fitsarin kwance, kamar yadda ake wa yara ƙanana, to kai ma in za ka kwanta sai ka tafi ka je ka yi fitsari. Duk yaro da yake fitsarin kwance ba wasu suna cewa je ka yi fitsari, kar ka yadda ka kwanta mun ba ka yi fitsari ba. To kai ma sai ka ɗora wa kanka, sai ka ce ba zan kwanta ba sai na yi fitsari na. Ka je ka zuba fitsarinka ka gama. Yana taimakawa, yana lowering case ɗin sosai. Sannan kuma mai fitsarin kwance, kawai da ka farka a bacci, ko kana jin fitsari ko baka jin fitsari, tafi banɗaki je ka fitsari. Wannan an gwada, ni ban san iya adadin mutanen da suka zo na ba su wannan shawaran ba kuma suka daina yi. Da ka tashi ko motsi ka ji ko ƙarfe ka ji ana bugawa ko ba ka ji, tashi kawai ka je ka yi. Kar ka yadda a ce ma ɗan ƙara an jima ka tashi, je ka tsaya yadda shi ka dawo. Sannan wanda suke da shi a matsayin larura su rinka shan zamzam da addu'a. Ruwan zamzam a rinka sha ana addu'a Allah ya yi wannan fitsari. Da yawa ni dai ban san adadi ba, Na gaya musu da Zamzam da habbatu sauda. Ana son idan mutum zai kwanta bacci ya samu habbatu sauda ya hambuda, in mai gari ce ya sa a baki ya tattauna, ya dan kurba da ruwa ya shanye. Tana da amfani abubuwa da yawa da ba zan iya bayanin su a nan ba. Idan kuma ta ruwa ne, ga ta nan a gefen gadonka, habbatu sauda ta ruwa, ka ɗauka ka ɗan kurɓa ka sha kai addu'a. Alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Annabi ya ce habbatu sauda maganin dukkan wata cuta ne. Shikenan, da cutar da ka sani da baka sani ba, tunda ka sha habbatu sauda kana neman Allah ya warkar da kai abin da yake damunka, Allah zai warkar da kai. To mutane sun gwada. Akwai uban da ya zo ya same ni a wata shekara ya ce, malam a ce maka mana da addu'a, Allah muna da yarinya ta manyanta kuma tana fitsari. Wannan bayanin da na gaya muku shi na gaya masa, kuma sai gashi ya sake dawowa ya ce malam muna godiya ta daina yi, Allah ya karɓa. Shi kuma Zamzam amfaninsa, ai annabi ya ce ma'u zamzam lima shuriba lahu, ruwan zamzam abin da aka sha aka yi addu'a da shi Allah yana karɓa. So ku gwada wannan, Allah yana karɓa insha Allah. Wata baiwa Allah, wani bawan Allah ya turo da sadakar naira 50 a masallaci, Allah ya saka mai da alkhairi. Wata bawan Allah ta aiko sadakar naira 500 a masallaci, ita kuma sharri aka yi mata. Ta ce tana zaman aure ne da kishiyoyinta, to akwai kishiyarta da Allah ya mata rasuwa. To shine sai aka yi mata sharri, aka gaya wa ɗaya kishiyarta ta rayayya cewa fa wance fa abokiyar zamanki wance ita ta kashe ta, da aka ki ba a hankali ke ma za ta kashe ki. To ɗaliba ce tana zuwa nan ta ce wallahi tallahi sharri ne aka yi mun, kuma ana ta yaɗawa cewa ni na kashe wance. Ta ce ni kuma na san ni ba ni na kashe ta ba, kuma ni ina da aƙidar ba wanda ya sai kashe wani sai Allah. Ta ce ga 500 ɗinta ya mata addu'a, Allah ya raba ta da sharrin maƙiya da wannan gaba da aka kulla mata. Kaɗan daga cikin sharrin mata ba abin da ba za su iya yi ba. Allah shiryar, Allah kiyaye. Ina barar addu'a akan wata larura da ta same ni kusan wata 3 kenan. Allah ya yi maka, Allah ya yi maka, Allah ya yi, ya ba da naira 100 shi ma. Da Allah malam, mutumin da yake bin liman sallar azhar ai baya jin karatun sallar, wai shi ma idan bai yi karatun sallar ba shi ma bai da sallah? A'a, ya zo dai a hadisi sahihi cewa lalle mutum in zai sallah sai ya karanta Fatiha. La salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba bai da sallah. Da haka koda kana bin liman ana karatun jam'i, ana karatun ɓoye a sallar jam'i, ba a yin karatu a bayyane, kai ma sai ka karanta Fatiha dole. Mafi ƙarancin abin da za ka yi a azhar ko la'asar ko magariba duk raka'a sai ka karanta Fatiha. Kuskure ne babba. Da haka za mu iya ce babu sallah cikakkiya ga wanda ya bi liman bai karanta Fatiha ba, amma ba cewa ake sallar gaba ɗaya babu ita ba, kamar yadda wasu malamai suka ce ana nufin la salata kamila. Menene hukuncin wanda baya yi wa iyayensa biyayya? Alama ne na 'yan wuta, uququl walidain, saba wa iyaye. Mun sha yin bayani. Allah ya wajabta a yi wa iyaye biyayya in dai ba saban Allah suka yi umarni da shi ba. Da ka kai maza ka farga tuntunin ka tuba ka koma zuwa ga Allah, matuƙar baka bin iyayenka. Iyaye kuma sababi ne na shiga aljanna. In ka bi iyayenka ka samu rahama, in ka saba musu ka gamu da azaba. Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan mahaifan malam, amin. Tambaya ta ita ce, shin malam ya halatta a yi wa mamaci sauka alkur'ani, a sauke wa wanda ya rasu alkur'ani? A'a, sai dai a mai addu'a. Shi karatun Qur'ani ibada ne ai, kowa sai wa kanshi. Da haka abin da za ku yi masa, ku yi mai addu'a, ‘ya'yansa su masa, ‘yan uwa su yi masa. Amma magana a je a tara gardawa a ba su kwangilar sauke Qur'ani a wani, ko an karanta ma bai zai kai wurin shi ba. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Dan haka ba a yi, kuma yana cikin sababbin abubuwa da mutane suka kirkiro. Kawai sai a yi mutuwa, sai a je a ɗebo gardawa, a je a ba su Qur'ani izu 60 su ta yi, wai suna sauke mutum. Wani ma lokacin da ya gama ma rayuwar ta su ya mutu ma ɗakinsa ko Qur'ani babu, baya karanta Qur'ani lokacin da yake raye. Kun san akwai wanda ba sa karatun Qur'ani, kun san da wannan? Ba sa yi, ko da Ramadan ko ba Ramadan ba. Wani ɗakinsa ma ko Qur'ani babu, ofis ɗinsa ba Qur'ani, motarsa ba Qur'ani, ba.
Ruwansa da shi. In kaga ya ji Qur'ani, tsautsayi ne ya kai shi masallaci jami'i. Wallahi akwai su. To wai sai mutum ya yi irin wannan rayuwar, wai sai bayan ya mutu wai a ɗebo gardawa, wai sai a biya su, wai su sauke mai Qur'ani. To yayi masa me? Me zai masa? Wani ya mutu zaka zo kai mai sallah ne? Ba za ka yi ba. Da haka ba a yi, kuma ko da wasu suna yi fa bid'a ne. Da haka duk kowa ya tsaya yi aikin alheri da kansa, amma addu'a tana da sauƙi, ba ta da wahala. Kowa zai iya wa ɗan uwansa addu'a, kowa. Kun fahimce ni? Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu nasara da dacewa, Allah ya sa aljanna makomar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.